تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan rana mai albarka ta 9 ga watan Ramadan, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda yau insha Allah za mu tashi sabuwar sura wadda ita ce Suratul Ahzab, wanda kuma shine darasinmu na farko a cikin wannan sura. Ita Suratul Ahzab ita ce sura ta 33 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma tana cikin surorin Madina, tana cikin surorin Almadina. Allah ya saukar da ita bayan an saukar da Suratu Ali Imran, kuma Suratul Ahzab tana cikin surorin farko-farko da aka saukar a garin Madina. Babu surar da ta riga ta sauka a Madina bayan hijira, in dai bayan hijira ne, ba surar da ta riga ta sauka in ban da Suratul Baqara da Suratul Anfal da kuma Ali Imran ba. Ita wannan sura Allah ya saukar da ita ne a dab da wato yaƙin Badar, kuma kafin sulhul Hudaybiya. Ana yin yaƙin Badar aka saukar da ita. Tana da ayoyi 73. A ciki za mu buga insha Allah mu fafata. An buɗe Suratul Ahzab da kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah shi ya fara kira a cikin surar a farkonta, kuma surar ta yi hani ga shi annabi ɗin alaihi salatu wassalam akan kar ya yadda ya bi munafukai, kar ya yadda ya bi kafirai, kamar yadda ta umarce shi da ya lazumci kuma ya dawwama akan yi wa Allah da'a, ya kuma bi umarnin Allah shi karan kansa, kuma ya tawakkali ga Allah. Shi kansa annabin da shi aka fara yin magana a surar, kuma aka ce ba Allah ya bi umarnin Allah, ya yi tawakkali ga Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliyan hakima, aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wannan shine ayar da Allah ya fara, ko ayoyin da Allah ya fara ambata. Kun ga annabi aka fara kira, kuma aka bashi wani umarni kar ya yi wa kafirai da'a, kada yi wa munafukai da'a. Sannan kuma aka ce ya bi abin da aka yi masa wahayi shi karan kansa, sannan ya dogara ga Allah tabaraka ta'ala. Suratul Ahzab sura ce wacce ta yi bayani wato dangane da hukuncin Allah tabaraka ta'ala akan wasu taƙalidanci da kuma wasu ɗabi'u na zamantakewa da mutane suke yi, wanda a wancan lokaci ɗin Allah ya faɗakar akan yin waɗannan abubuwan, kamar irin attabanni.
Abinda ake nufi da tabanni shine kawai mutum ya ɗauki wani ɗa ya mai da shi ɗansa. Kamar ka ɗauko yaron wani ka ajiye shi a gidanka, sai ka mai da shi ɗanka, amma fa ba kai ka haife shi ba, amma kawai zai zama kamar ɗanka, shine attabanni. Surar Ahzab ta hana, ta ce kar a yi. Kamar yadda aka yi magana akan zihari. Zihari shine mutum ya ga wani ɓangare na matarsa ya kamanta shi da uwarsa, ya ce abu kaza ɗin matarsa kamar na uwarsa. Shi ma suratul Ahzab ta yi hani a kai, za mu kuma mai magana a kai. Mutum ya ce da matarsa, "Anti alayya ka zahari ummi", ke a gare ni kamar gadon bayan uwata. Kaga ba zai taɓa hawa gadon bayan uwarsa ba a yanzu ai. To ya haramta wa kansa matarsa kenan. To an haramta wannan zihari ta hanyar mutum ya haramta wa matarsa kansa, ya kwatanta ta da uwarsa. Wannan bai da kyau. Allah ya ce, "Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah." Kowane ɗa a kira shi da sunan ubansa. Yanzu kamar irin ɗabi'ar da mutane suke yi, mutum ya ɗauko ɗan gidan yayansa ya ajiye a gidansa, sai ya sa a rinka kiran yaron da sunansa, haram ne. Ko ya kai shi makaranta, a haɗa yaron da 'ya'yansa, in an zo faɗan sunan iyaye a haɗa da sunan 'ya'yansa da sunansa da sunan 'ya'yan ƙannensa da sunan 'ya'yan yansa, cewa duk 'ya'yansa ne, ko a kiran suna wai shi ba zai nuna bambanci ba. Duka wannan haramun ne, bai halatta ba a musulunci. Ko yaro da kaga ya burge ka, ka ɗauko shi, ko yarinya, duk tsiya, duk yanda za a yi, duk yanda kake son yaro, kake ƙaunarsa da ladabi da biyayya da yake maka, to ka bar shi a kira shi da sunansa da sunan ubansa. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Za mu zo mu karanta wannan hukunci insha Allah ta'ala. Abu na huɗu, surar ta yi bayani dangane da wasu at-tashri'atu al-ukhra, wasu abubuwa na shari'a da aka ainihin yi bayani daban, kamar misalin wajabcin yi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wa sallama, kuma biyayyan da za a yi wa annabi ya zama biyayyar ta fi da'ar da za mu yi wa kawukanmu da iyayenmu gaba ɗaya. Manzon Allah za ka bi shi, annabi za ka bi shi sama da yadda za ka bi ubanka da ya haife ka. Za ka bi manzon Allah sama da yadda za ka bi mahaifiyarka. Darajar annabi, kimarsa ta wuce uba, ta wuce mahaifiya, ya wuce kowa. Da haka wajibi ne a masa da'a sama da yadda za ka bi kanka kai, kuma sama da yadda za ka bi iyayenka. Sannan kuma suratul Ahzab ta yi magana akan wajibcin girmama matan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ku ɗauki matan annabi kamar iyayenku ne mata. Wa azwajuhu ummahatuhum kenan. Kamar yadda zaka girmama mahaifiyarka, ka girmama mata annabi. Sannan kuma ta yi magana akan wato cin gado tsakanin dangi da juna, waye zai ci gadon ɗan uwansa, duka ta yi bayani, za mu yi magana akan insha Allah ta'ala. Sannan akwai wani nau'i na gado da mutanen jahiliya da suke yi, Allah ya hana, duka za mu tattauna a kai. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Suratul Ahzab ta yi kira ga masu imani, ta yi musu bayani akan ni'imar da Allah ya musu ta imani, kuma ta yi kira akan sojojin musulunci, juyushul Islam ko juyushul Ahzab, kuma ta yi magana akan irin madadi da taimako da Allah ya yi wa sojoji na musulunci lokacin da aka je yaƙi.
Wa junudun lam tarawha, ya saukar da mala'iku sojoji masu yaƙi su ma. Sannan suratul Ahzab ita ce ta yaye asirin munafukai da irin mugan nufinsu ga musulunci da irin shirin da suka yi, mummunan shiri akan wannan yaƙi na yaƙin Ahzab, kamar yadda aka yabi muminai masu gaskiya dangane da cika alkawari da suka yi wa Allah da cika alkawari suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma Allah ya yi musu sakayya akan wannan kyakkyawan ɗabi'a. Allah ya girmama su. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala zalika ala kulli shay'in qadira. Duka Allah ya yi bayani akan waɗannan abubuwa da na yi bayani, kuma za mu zo mu bi su dalla-dalla insha Allah. To bayan wannan bayanai dalla-dalla da wannan sura ta yi akan yaƙi, farkon sura ta yi magana ne akan yaƙin Ahzab, wanda za mu zo mu karanta yaya aka yi aka yi yaƙin Ahzab, shine yaƙin gwalolo, yaya aka fafata, wanda takariban kusan idan ka lissafa ayoyi wajen guda 20 a cikin farkon suratul Ahzab, gaba ɗaya suna magana ne akan ghazwatul Ahzab. To bayan ka kwashe suro ayoyi 20 a cikin surar, to sai kuma ka tsallako topic na gaba da surar take magana akai, shine tana magana akan matan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda Allah tabaraka ta'ala ya ba shi zaɓi wajen sakin su, ko ya sake su, ko ya kyautata musu, ko na makamancin wannan. Aka yi mai bayani ya ma zai ya sake su, sannan ya yi haƙuri akan halin mata. Ka duba yau Annabi Muhammadu da kansa Allah ya bashi haƙuri, ya ce ya yi haƙuri da matansa. Duk a cikin surar za mu tattauna a kai. Shine ake so a nuna ma duk inda mace ta kai da daraja da matsayi, wata ran sai ta ɓata wa wannan shugaba da yake shugabantanta ko yake aurenta. Ita ba mace ba ba ruwanta da sarki yake aurenta, shugaban ƙasa, gwamna ko malami ko waye ko ma waye, in dai mace ce, wata rana sai kaga abin da baka so a tattare da ita. To an koya mana wannan tunda har Annabi an ce yayi haƙuri akan matansa da iyalinsa. To ni da kai ya kamata mu ma mu zama muna haƙuri akan matanmu, muna haƙuri akan iyalinmu, saboda ɗabi'unsu ba don komai ba, Allah ne ya halicce su a haka, suna buƙatar a lallaba su, suna buƙatar a bi a hankali don a ci moriyar zama da su. Idan an yi haka to za a samu dacewa, kamar yadda Allah ya umarci matan annabin su ma su zauna a gidan manzon Allah, su yi haƙuri da shi don su ribata da shi, su amfana da ainihin wato matsayinsa na annabta da kuma ainihin lazimtar ladabi na addini da Allah ya ce su kula da shi, wanda ya dace da su. Hatta su matan annabin an musu fada a cikin surar, an ja musu kunne. Duba girman mace irin matar Annabi, duba matsayin mace irin matar Annabi, amma ita kanta sai da aka ja mata kunne, aka yi mata fada dangane da kula da hakkin aure. Ba don komai ba, saboda su ɗin suna makanin ƙudwati ne lisa'iri annisa. Sauran matan duniya ba da su za su yi koyi ba, to idan su ba su yi hali mai kyau ba, to da me za a yi koyi? To wannan duka yana nuna mana mace ya kamata ta zama tana kulawa, kuma ta zama tana ɗaukan wa'azi da faɗakarwa. Tunda yau matar Annabi ma an faɗakar da ita kuma ta ɗauka, ke ma in an faɗakar da ke ya kamata ki ɗauka kuma ki bi dokar Allah tabaraka ta'ala kanki, kake zama fanɗararriya. Lamarin mata lamari ne yana da ban tsoro, lamarin mata lamari ne yana da takaici wani lokacin, lamarin mata kuma wani lokaci yana da daɗi ga wanda Allah ya bashi dacewa ya samu matar kirki, salihar mata, wanda Annabi ya sifanta da khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha asarratka, ko idza amartaha ata'atka, wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha, hafizatka an nafsiha wa malik, har zuwa ƙarshe. Samun mace ta ƙwarai yana da kyau, yana da abu ne mai daɗi. Wanda duk bai yi aure ba ya yi ƙoƙari ya dage ya samu matar ƙwarai don ya ji daɗin rayuwa. Wanda ya kuskure ya bi kwalliya ko ya bi jambaki ko ya bi gazal ko ya bi adon jiki ko ya bi yanga ta bakin titi ko ya kwashe ta, to maciji ma yana da kyau. Maciji, kaga in kaga maciji kyau ne da shi, fatar samalan ba magana. In ka taba jikin maciji laushi ga sanyi, amma me yake cikinsa? Guba.
Balbela, ai an san balbela ko? Farin tsuntsu mai kyau, babu ko bakin gashi ƙwaya ɗaya a jikinsa, tas yake, abin sha'awa, kamar budurwa, masha Allah tabarakallah. Amma wallahi belbela in ka ɓare ta, ka zo gasa ta, naman ta yadda ka ga gawayi, baki kirin. To ashe wani lokacin ganin abu kai sha'awarsa a waje ba tare da kayi bincike cikinsa ba akwai haɗari. To haka mata suke. Duk wanda yake tsintar mace a bakin titi, duk wanda yake ɗaukan matar aure haka kawai don sha'awa, ko ya ganta a hoto ko ta ya ganta tana wani abu ta ɗauki hankalinsa, to in baka ci sa'a ba, wallahi za ka je sai ta sa maka hawan jini da ciwon zuciya. Allah kiyaye mu. Allah ka ba mu ikon auren mata saboda addini da manzon Allah ya ce fadfar bi zati dini taribat yadaka. Kamar yadda ita wannan suratul Ahzab har yanzu ita ce fa ta umarci matan annabi, ta ce ku zauna a gida, kar ku fita. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Malam, ka duba, har matan annabi an ce su zauna a gida. Ina ga matanmu masu yawo, kullum suna kasuwa. Mata sun yanzu mata an juya su suke cika kasuwa, sun kori maza a kasuwa. In duk inda ka buɗe wani babban shago, to insha Allah sai dai ku ta karaskiya kafada da kafada da mata, kowa ta fito. Wata wallahi malam, abin da za ta siya kwata-kwata bai fi abin naira 350 ba, amma ta yadda ta biya kuɗin keke napep 760, a dawowa 760, kaga kuɗin mota, sannan ta je shagon ta siyo abin naira 300 saboda yawo. Ga bala'in shiga kasuwa. Idan ka shiga kasuwa kai ta haɗuwa da mata, kuma ka duba jakarsu, ba abin da suka siya, yawo kawai, saboda yawon shine kafarsu, saboda an waye gari sun fi ƙarfin mazan. Ba kai sai yanzu ka ce matarka ka ta fita ta zauna ba. Allah ya kawo mu lokaci, to yanzu ya za a yi? Yanzu sai kin fitan dai ko? Eh, zan fita. To a dawo lafiya, Allah kiyaye. Abin da zai gaya mata kenan. Ba mulki, namiji bai da mulki a gida, matan su suke mulka mazan. Za ku yi kabbara ai, tun da yawancin ku ba ku da aure. Yanzu kaga nan ɓangaren da yake duk masu aure ne, ai ban ji kabbara ko ƙwaya ɗaya ba a nan gurin. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu fi ƙarfin su. To haka abin yake. Duk wani taro da kake gani yanzu, har taron siyasa da kake gani, da ba a ganin mata, yanzu mata za gani birjik. Abin tausayi, abin bakin ciki, matan musulmi wallahi. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shirya mana su, Allah ya gyara mana su. Da haka Allah ya ce su zauna a gidansu, ya ce fala yakhrujna li ghairi haja. Hatta matan annabi kar su yadda su fita in ba da buƙata ba, kuma hajatin mashru'a, buƙata shar'antacciya wanda Allah ya yadda. Sannan kuma misalin su sauran matan musulmi ma duk haka suke. Lallai ana son mata an yatafarragna, su mai da hankali, su dominating lokacinsu. Yace li shu'uni buyutihinna, su rinka kula da lamarin gida. Mace abin da aka santa ta kula da harkar gida, allati hiya min khasa'isihinna, wanda kula da gida shine abin da Allah ya bawa mata su kula da shi. Walaysat min khasa'isir rijali, kulawa da gida ba abu ne da ya shafi maza ba. Kenan maza suna waje, mata suna ciki. To yau mata sun ki zaman ciki din, suna ganin an tauye musu haƙƙi, suna bin 'yan feminist, suna ta ziga su, suna ce musu ai an takura musu, ya za a ajiye ki a gida, yaya miji zai ta fita kullum, ke kuma kina zaune. An koya musu rashin kunya, an koya musu rashin tarbiyya, ka fita ta fita. Ana ganin cewa an matsanta musu, an takura musu, wanda wannan ba daidai ba ne. Tunani ne gajeren tunani, tunanin Turawa marasa addini. Ko kuma musulmi, kuna da Alkur'ani, kuna da hadisi, kuna da annabi Muhammadu, kuna da shari'a. Da haka ku bi abin da Allah ya ce akan zamantakewar ku na gida. Wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya rufe wannan magana akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yayi bayani akan lada mai tarin yawa dangane da abin da ya tara darwa muminai da muminai maza da muminai mata. Da ya gama bayani sai ya ce to dukkan ku, mazan ku da matan ku, duk waɗanda suka yi imani na musu tanadi mai yawa. Musulmi maza da musulmi mata, muminai maza da muminai mata. Innal muslimina wal muslimati Wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Duka a cikin surar za mu zo mu karanta insha Allah. Sannan surar ta yi bayani dangane da wato tarihi da kissar wani aure da manzon Allah ya taɓa yi mai ban mamaki, shine auren Zainab binti Jahsh. Ga wata mata nan cikin matan manzon Allah. Bayan an gama bayani akan matan annabi a dunkule, in general perspectives, to sai kuma aka zo aka yi specifying akan ita wannan mata saboda matsayinta da abin da ya faru a kanta. Ita ce Zainab binti Jahsh. Abun mamaki, za mu zo mu karanta wannan Zainab tana daga cikin wato mata da annabi ya kula da su da iyayensu ma. Yar innan manzan Allah ne ko goggan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mijinta ma yaron annabi ne, kamar yaran gidanka ka haɗa su aure. Aka je aka yi auren, ba a dace ba. Matan nan fir ta ƙi yarda da mijinta, shine Zaidu. Shi ma Zaidun Allah ya girmama shi saboda wahalar da matarsa ta bashi, sai gashi an ambaci sunansa a cikin Alkurani: falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Me yasa Zaidu ya zo a nan? Ka je ka karanta tarihi inda matarsa ta bashi kashi ya sha wahala. Aka yi aka yi, matan nan Zainab ta ce sam, ki yi haƙuri ki zauna. Ta ce ba na son sa. To kuma wannan nake nuna maka, duk lokacin da mace ta fanɗare ta tubure ta ce fa ba ta son wane, to don Allah ku raba su. Ka ji baba? Duk lokacin da yarinya ta ce ba na son wane, ba zan auri wane ba, auren nan ba na son sa, na ce muku ba na so, ba na so, to don Allah ku ƙyale ta, ku raba su. Saboda ya faru haka a gidan annabi a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Zaidu ya zo yana kawo kukan matarsa: ya Rasulullahi, ta yi min kaza, Zainab ta yi min kaza. Annabi ya ta ba shi haƙuri. Daga ƙarshe dai da abun tura ta kai bango, Zaidu ya sallama Zainab, ya ce ya sake ta kawai. Ta yi ta murna. Ashe matanmu da ake sakinsu a yau su ji daɗi an sake su an rabu da su, ba fara bai. Kaga ita mace malam, wato duk ƙiyayya ka rabu da ƙiyayyan mace, duk gaba ka rabu da gaban mace. Yanzu yau wani yana min fatawa yana cewa matarsa tana cewa wallahi idan baka sake ni ba, wallahi sai ka yi nadama akan abin da zama. Na ce kai, ka ce ka sallame ta. Allah, in dai mace ta kira ka ta gaya maka wannan, ta ce ka fa sake ni, in fa baka sake ni ba fa za a yi samu matsala, za ka yi nadama, to za ta je ta aika ka lahira baka shirya ba. Ƙasa irin wannan ƙasa tamu mai ban tsoro, mace ta kashe mijinta a ce ma an yafe mata, kaga ai akwai haɗari. Kamar an ce ku je ku yi ta kashe mazan ku ne. Mata nawa ne suka kakkashe mazajensu a Najeriya har yanzu ba a kashe ko ɗaya ba? A'a, ba ruwana kai, ba ruwana, ni ban faɗi suna ba, ban ayyana ba. Ni dai na ce mata suna kashe mazajensu a Najeriya, kuma ban faɗi suna ba. Duk wanda ya tsargu kuma wallahi da shi nake. Da haka ga daina zuwa kana makalewa mace ta ja maka kunne. Na ce ka rabu da ita. Zaidu ya sallame ta. Allah da iko malam, kai Allah sai shi, Allah shi yake tsara abin da ya ga dama. Wallahi malam, daga saman bakwai kawai sai Allah ya daura annabi aure da wannan matar. La ilaha illallah. Ba aune fa, ba hira, ba zance, bai nema ba. Shine falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha kai la yakuna alal mu'minina haraj. Za mu zo mu karanta wannan kissar Tun daga farkon ta ƙarshe insha Allah, yaya matsalolin da Zaidu ya samu da matarsa, saboda ka ɗauki darasi. Wataƙila kai ma a gidanka haka ake maka. Malam, sai gashi Zainab ta zama matar Annabi, ta shiga gidan manzon Allah. Manzon Allah yana cikin damuwa akan abin. To yanzu ya mutane za su ce na auri matar yaro na? Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Allah ce kana ɓoyewa a ranka abin da Allah zai bayyana shi, kana ta jin tsoron mutane me za su ce. Allah ya fi cancanta ka ji tsoronsa, ba mutane ba. To bari ku ji wannan auren da aka yi. Zainab wata rana suna irin kunnen doki da ta shigo gidan Annabi, da ƙarfinta ta shigo, don hatta kai ga malam suna kunnen doki wajen matsayi a wajen Annabi da Nana Aisha. Ka san an zo gidan manzon Allah, waye nan a cikin mata? Nana Aisha. To wannan Zainab din sai da ta rinka kai farmaki, tana matsawa, tana samun, har an fara cewa a waje ana cewa wai Zainab ne ko Aisha ne, wai Zainab ne ko Aisha ne. Wai wannan abun ya kullaci na Aisha, ya kullace ta. Shine wata rana na Aisha ta kalli matan Annabi gaba ɗaya sun haɗu fa. Ka san mata malam sai haƙuri, sai haƙuri fa. Duk zawarawa ne mata Annabi gaba ɗaya guda 10 ɗin, duk zawarawa ne. Aisha ne ita kaɗai budurwa. Ta ce, ya Rasulallahi, ina da tambaya a cikin matanka, kowa ta saurara. Aka ce, Aisha, bismillah. Ta ce, yanzu kai ne ka zo da shanunka ko dabbobinka ko tumakinka za ka yi kiwo a matsayinka na makiyayi. Ga wani daji, ciyawa koriya shar, ba ɗan ju'aye, ba ɗan saniya, ba ɗan akuya, ba ɗan tinkiya da ya shiga ya kiwo a ciki gaba ɗaya. Ba a taɓa shiga aka yi kiwo ba. Ga wani daji a can gefe, shi kuma shanu sun shiga sun yi kiwo, sun rage abin da suka rage. Aisha kenan mai basira, 'yar gidan Sayyidina Abubakar. Sai ta ce, ya manzan Allah, ya Rasulallah, don Allah ina za ka kai tumakinka? Annabi kai tsaye ce, a can mana inda ba a taɓa shiga ba. Ta yi dariya, ta kalli matan, ta yi dariya, ta ce ta gama tambayar ta kawai, za ta tafi. Sako ya isa. Kai yanzu sai an fasa ma baki, ba buƙatar bayani, ai zance ya bayyana. To bari ka ji abin da ya faru. Zainab, wannan Zainab da muke magana a kanta, sai ta ce a saurara, ina da bayani. Ta ce dukkanku gaba ɗayanku zawwaje kunna a hali kunna, ai iyayenku ne suka aurar da ku da waliyai da komai, aka zo aka taje kaka dawo. Ta ce ni zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Ta ce aure na a saman bakwai aka ɗauro aure na, akwai wata mai magana a cikin ku? Sai suka yi haka, duk sai suka yi shiru. To yanzu a nan malam wa ya ci kasuwa? Aisha ne ko Zainab? Ka yi ka bi a hankali fa. To akwai ɗaya ta uku, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Ita kuma babanta babban Bayahude ne a Khaibar. Su suka yi ta faɗa da Annabi, suka yi ta faɗa da musulunci a Khaibar. An je yaƙin Khaibar a shekara ta 7. Ta fito da sabon aurenta da sabon mijinta, da kishi za a yaƙi Annabi, da fushi. Dukan farko mijinta ya zama yana ce wanda aka kashe, ita kuma karab aka kame ta cikin ribatattun yaƙi. Ta zama cikin refugees, cikin ribatattun abinan. To yarinya ce masha Allah, 'yar manya, tunda babanta su ne manyan garin.
Sannan Allah ya mata halitta mai kyau, ga yarinta, ga kuma ta zo yaƙi, kuma yau gashi ta faɗa hannun musulmi. Da aka zo rabo, sai aka bayar da ita ga wani sahabi mai suna Dihiyatul Kalbi. Shi Dihiyatul Kalbi shine wanda idan mala'ika Jibril ya zo gurin Annabi, zai zo wajensa sai ya ɗauki kamarsa. Sahabi ne shi ma kyakkyawa, mai kyan halitta. Da aka duk da Jibrilu zai zo wajen Annabi a matsayin mutum, to sai ya ɗauko kamar Dihiya, sai ya shigo kama. In ya zo yana hira da Annabi, sai a ɗauka Dihiya ne. Duk sai ma mutane su tattafi, sun ɗauka kawai normal Dihiya ne, ashe ba Dihiya ba ne ba. To wannan ya je wannan yaƙi na Khaibar, da aka zo kaso, sai wannan yarinya Safiya sai ta faɗa hannunsa. Sai sahabbai suka ta kus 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 ana tattauna, aka ce kai, wannan yarinyar akwai abin tausayi a sha'aninta, babanta babban mutum ne, kuma gashi ta yi sabon aure, kuma mijinta ya zo an kashe shi, kuma yanzu an sa ta ta shiga cikin ribatattun yaƙi. Muna ganin ya kamata a bawa manzon Allah ita kawai, kai Dihiya ka yi haƙuri, a bawa Annabi, a baka wata. Ya ce a ƙwarai kuwa, wa yake magana, a ba Annabi, a ba shi sosai kuwa. Ya ɗauka ya bayar, Annabi ya karɓe ta. Manzon Allah yana karɓanta, ya ‘yanta ta, yana ‘yanta ta, ya kuma aure ta. Allahu akbar. Ya ce ke yanzu ba wai kin zama cikin ribatattun yaƙi ba, ke matar Annabi ne ma, ke matar Annabi ne. Ta ji murna, ta ji daɗi, har aka tare ya mata walima. Malam, ɗan lokaci bai daɗe ba tana gidan Annabi, aje a dawo, mata suka ganta, baƙuwa ta zo, yarinya ta zo, Annabi ya yi sabon aure. To ka san mata dai, ana ta kus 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 kus, ba fa sai na yi fashin baki ba. Yawwa, kawai wata rana malam sai aka haɗa baki ta yi musu wani abu, kawai sai suka fara aibanta ta, ke dalla yar gidan Yahudawa kawai, wadda babanta ba Yahude ne. Yarinya sai ta fashe da kuka, ta yi ta kuka, ta ce bayan musuluncin, bayan ina auren mafificin halitta, a ce mun babana ni yar ba Yahude ce. Ta zo gurin manzon Allah ta kawo kuka, ta ce to ga matanka suna zagina akan addinin ubana. Nabi ya ce haka suka yi? Ta ce eh. Ya ce to zo ki ci, ki je ki ce musu duk cikinsu gabaki ɗaya wa ya fi ki matsayi a nan gidan, kuma wa ya fi ki ma matsayi a gaba ɗaya a duniya ma. Ki ce musu ke fa tushenki, asalinki, babanki Annabi, baffanki Annabi, mijinki Annabi. Baba da baffa da miji Annabi ne. Ta ce ban gane ba. Ya ce ai asalin tushenki, dangantakanki, ai ke 'yar Annabi Musa da Haruna ne, ai gani ni kuma ni mijinki. Ta ce eh. Ai sai ta kama hanya ta tafi, ta tara matan nan, ta ce to kun ji matsayina, kun ji kimata a cikin ku, inda wata mai magana a yi magana. Tunda ta gaya musu wannan, ba wanda ta sake gaya mata komai, shiru kake ji. To ga wata kuma. To nan dai ake cewa malam, in ka auri mata ɗaya, biyu, uku, Allah ya sa a cikinsu ka daina dariya, matarka ɗaya, ba da kai nake ba. Kai ni matsala ta da an zo ana magana mai mata biyu sai kai tauni abu nan, kar ka sa baki, ba da kai nake ba. Yawwa, in yayi zuciya bayan sallah mu ji yayi ƙari. Wannan mutumin yayi ta tara yara 'yan mata, yana haddatar da su Alƙur'ani, ƙira'ar Susi, Bazzi, Ibnu Kasir, riwaya, yarinya ta ci musabaka, ta yi kaza. Kana zaune a bana, ka gaya wa uwar gida muna fa gaishe ta, ta yi ƙoƙari, ta iya riko sosai, ba da ita muke ba fa, ita babba ce. Yawwa, a to malam kalanta hana shi fitowa gobe a samu matsala, in zo nemi mai tada baki na rasa. To ala hal, idan ka ga wata ana ɓata mata, ba ta da baki, sai ka kira ta ka ce ke ai ba haka ake ba, in suka ce miki kaza, ke ma ki ce kaza. Ba ga wani ba, kaga ka ɗan ɗago status ɗinta, ita ma in an buga ta me ta ɗan buga haka sai a ɗan daidaita, amma ba banda doke-doke, banda kuma zage-zage.
To wannan kisar insha Allah za mu zo, suratul Ahzabi ta yi mana bayanin haƙiƙanin abin da ya faru na auren Annabi ga wannan mata Zainab, a sayyida Zainab binti Jahsh kenan, da kuma wai meye ma hikimar da ta sa Allah ya sa Annabi ya aure ta, kai yaya aka yi ma Allah da kansa ya daura mata aure? Dama Allah yana iya ɗaura wa wata baiwar Allah aure da annaban Allah. Allahu akbar. Sannan me ya faru mijinta Zaid bin Harisa ya sake ta? Ai tana da miji Zaid bin Harisa, yaya aka yi ya sake ta? Da kuma irin kaiwa da komowa da manzon Allah ya yi ta yi na ya sulhunta auren nan. Ba wanda ya ƙoƙarin auren nan ya zauna lafiya irinsa, amma abin mamaki da ƙarshe abin kuma ya dawo matan mata da matarsa. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ma kana ala nabi min harajin fi ma farada Allah lahu, sunnatullahi fi alladhina khalaw min qabl, wa kana amru Allah qadaran maqdura, alladhina yuballighuna risalati Allah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah, wa kafa billahi hasiba. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Suratul Ahzab ta yi magana, ta yi kira dangane da yawaita zikirin Allah da ambatan Allah. Ana so musulmi su yawaita kiran Allah, su yawaita ambatan Allah, su yawaita yin tasbihi, kamar yadda ta yi kira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi kansa annabin ta gaya masa ga aikin da Allah yake so ka yi. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'iznihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Duka a cikin surar insha Allah ta'ala za mu tattauna. Surar ta yi magana akan wato wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da aurace-aurace ko matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma alaƙarsa da su ta hanyar ainihin wato rabon kwana, hatta rabon kwanan da Annabi yake yi, yanda Annabi yake raba kwana na girki, surar ta yi magana. Kamar yadda surar ta yi magana akan ladubba da ya kamata mumine su kula da shi dangane da ainihin wato shiga gidajen Annabi idan Annabi ya gayyace su. Annabi yakan yi gayya ya ce a zo gidansa, to an koya musu yaya za su shiga gidan Annabi, sannan kuma yaushe za su fita in sun gama bukatunsu, don Allah su kama hanya su fita. Kamar yadda kai ma ake gaya ma, idan abokinka ya gayyace ka walima ko ya kira ka wani taro ko na abu gidansa, to da an gama ka nemi izini ka kama hanya ka fita, kar ka zauna kai ta hira. In ka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, ƙwan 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 ƙwan, ya tafi ya je ya dawo, ya ce Allah dai sauƙi, ya zauna, kai kuma ka ci gaba da hira. Can ka ji ana ƙwan ƙwan ƙwan, ba fa shi ake kira ba, kai ɗin baƙon ne ake gaya maka ka maza ka fita ka tafi, iyalinsa suna buƙatarsa. Amma kai da yake diga ne baka fahimta, baka ganewa. Yau haka ne mawala. Yaya za a yi mutum ya zo gidan wani? Na farko ka zo mai da daddare, kuma ka san yana da iyali, ka zo ka zauna masa, ya ɗan kawo kuncin ne gaba ɗaya, ka ce a kawo shayi, an je an kawo, yana gyangyaɗi, yana ta dukan kafarsa da sauro da gangan ma wani lokacin dan ya nuna bakonsa ya ga ce ga mutum yana yana amma wai yana nuna cewa mai bacci fa yake ji, amma yana jin nauyin ba zai ce maka yana jin bacci ba, kai kuma baka fahimta. Kar ka takura wa mutum. A cikin surar da mu tattauna, sahabbai ne suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi suka matsanta masa, yana so ya shiga gida, shi kuma bai iya musu magana ba saboda kunya irin ta Annabi. Sun ci abinci, aka ci gaba da zama kuma ana tattauna saboda kowa yana santin zama da Annabi. Allah ya ce tun da kun gama cin abincin ku kun ƙoshi, to ku fita ku tafi ku bashi gidansa. Duka za mu zo mu tattauna akan wannan. Fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Idan kun ci abinci kun ƙoshi, to ku fita ku tafi, kar ku zauna zaman hira. Ba a so ka zo gidan wani ka takura masa.
Idan a waje ne ko a wani wuri, wannan daban, amma a cikin gidansa, a falonsa, da kun gama ka kama hanya ka tafi. Kai, wallahi ba abin da yake da daɗi irin karantarwa addinin Musulunci. Shi yasa duk mai addini zaka ga bai zai maka abin da zai takura ma ba, yana da wayewa. Duk abu in yazo zai tuna, a Allah ya ce kaza. Amma matsalar wanda baya zuwa makaranta, zai yi ta tafka maka barna. Wani ya zo ya shiga gidan abokinsa, yana zuwa fa falon abokinsa, wai abokinsa ne, yana zuwa ya ce, "Mutumina, ya aka yi ne?" Sai ya ɗaga labule ya shiga. "Mutumina, ya aka yi haka?" Ya ɗage labule ya shiga masa. Yana shiga sai ya tarar da matarsa ba hijabi, ba ɗan kwali, daga ita sai zani iya ƙirji. Matan nan haka ta sulluɓa, ta yi sufa, Allah ya so ba ta da ƙiba, ta dirka a bayan kujera ta ɓuya. Mutumin nan fa ya gama ta yi sulluɓa, ta gudu ta ɓuya a bayan kujera. Mai ya ce, "Afwan, afwan, da Allah ka yi haƙuri." Kawai sai zamansa, suka ci gaba da hiransu. Matan nan ta ce haka suka gama hiransu, mai gidana bai iya ce masa ya fita in wuce ba, shi kuma bai yi hankali ya ce bari ya fita ya bar gidan nan ya bani in dan abu nan ba. Wani ma haka ya zo ya shigo, matar ta shiga toilet, kuma toilet ɗin gidan sai an bi ta falo, daga ita kuma sai tawul ta shiga. Gidanta ne da 'ya'yanta, tana da yanci. Ya zo ya zauna ya ƙi tafiya. Haka ta yi ni a ban ɗakin nan. Allah ya sauwaƙe. To ai ba zai ta fito ba, saboda tana da tarbiyya, tana da addini. Dan Allah ya kamata ku kula, duk za mu karanta wannan a cikin wannan sura insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka an karantar da mu ladabi da girmama. Sannan surar ta yi magana dangane da abin da ya shafi a zamantakewa da kulawa da hakkin juna da sauransu, da kuma kulawa da bako. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya yi magana akan hijabi a suratul Ahzab. Matan annabi ku saka hijabi, matan musulmi ku saka hijabi. Shi ma wani karatu ne mai zaman kansa, za mu zo mu tattauna kan insha Allah. Sannan surar ta yi magana da yawa akan wasu ladabbai da shari'a ta kawo dangane da munafukai waɗanda suke so su yaɗa alfasha a cikin musulmi. Za ta gaya ma sirrin munafuki duk inda yake da irin yadda yake sha'awar barna ta yaɗu a cikin musulmi. Sannan surar ta yi bayani dangane da sunnar Ubangiji tabaraka ta'ala, abinda Allah ya riga ya hukunta akan halittarsa fa baya canjawa. Sura kuma ta daɗa yin magana akan tashin alkiyama, kuma ilimin tashin alkiyama yana ga Allah shi shi kaɗai. Surar ta yi magana akan wato dogewa akan kafirci da yin arnanci yana cutar da ɗan adam, zai kai shi ga wutar jahannama. Sannan bin hanya ta gaskiya yakan sa mutum ya samu gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma surar ta yi magana akan yadda ɗan adam ya rungumi amana kuma bai zai iya ɗaukan amana ba. Ƙasa ta kasa ɗaukan amana, sama ta kasa ɗaukan amana, amma ɗan adam ya rungumi amana ya ce shi zai yi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Daga cikin abubuwa masu muhimmanci da suratul Ahzab ta yi magana a kai su ne kamar haka. Na farko dai, a surar ta yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu da yawa. Ta yi ta kiran annabi, ta yi ta duk kiran da ta yi wa ya annabi, ya ayyuhan nabiyyu, to akwai saƙon da za a gaya masa. Ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqina, ɗaya. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha, biyu. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, uku. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, hudu. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Akai ta kiran annabi ana bashi sako, ayi magana da shi ana nufin al'ummarsa. Duk za mu zo mu karanta. Sannan Allah ya umarci muminai ya ce su bi Allah, su bi manzon Allah, shine zaman lafiya. Kuma Allah ya hana su dangane da saba wa Allah da saba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda da yawa za mu gani kiran da Allah ya yi wa ya ayyuhan nabiyu, to yayi ta kiran kuma su ma masu imani.
Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran, ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Duk ya ayyuhal ladzina amanu ne, duk za mu zo mu karanta a cikin wannan sura insha Allah. Sannan Allah ya kira masu imani, ya faɗakar da su a cikin wannan sura, ya faɗakar da dukkan waɗanda suke yadda da Allah, suke yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, akan su kula da abubuwa masu tarin yawa kamar haka. Matan annabi an ambace su da kira. Ba kowa ne a wurin nan. Allah ya ce ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu dhi'fain. Kun ga ya nisa annabi, matan annabi. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhdana bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Duka wannan matan annabi ne. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyyati al ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Duk matan annabi ne. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك. Duk wannan akan matan annabi ne. Wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Akan sahabbai da matan annabi. Sannan annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duka dai akan matan annabi. Ku lura da surar, tsarin da ta zo. Duk wanda ta zo za ta kira shi, ta kira shi, ta kira shi. In an kira masu imani a kira su, an kira annabi a kira, an kira matan annabi su ma duk an kira su. Sannan an yi mana bayani akan hukunce-hukunce wanda za mu karanta su masu tarin yawa. Ita wannan sura tana ɗauke da abubuwa da yawa. Na yi muku magana akan abin da ya shafi wato zihari, sannan akwai abin da ya shafi cin gado tsakanin dangi da juna, sannan akwai magana akan koyi da manzon Allah da kuma wajibcin nisantar cutar da manzon Allah da kuma cutar da shari'ar Allah da kuma wajibcin kankan da kai ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya magana ya ce mu'minai, ya ba su shawara: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Akan masu imani. Surar ta yi bayani dalla-dalla akan yaƙin Ahzab, wato yaƙin gwalalo. Za mu zo mu yi bayani a kai insha Allah ta'ala. Ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Duk Allah zai zo ya karanta mana da inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan munanan maganganu na munafukai da suke yi akan musulmai. Ashihatan alaikum fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut fa idza salaqukum fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin hidadin ashihatan ala al-khayr ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika ala Allahi yasira. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Duk a cikin surar insha Allah za mu zo mu karanta. Walamma ra'al mu'minuna al'azaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Duk za mu zo mu karanta insha Allah. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira. Wannan kuma kafirai ne Allah yake juyar da kafircin su da shakiyanci da barna da suka yi niyyar yi, Allah ya mayar musu da martani. Wa kafallahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalan lam tataw wa ardan lam tatawuha wa amwalahum wa ardan lam tatawuha. Allah duka yi ta bayani akan munafukai da abin da suka shirya suke so za su yi wa musulunci da musulmai na tozartar da su. Allah ya wulaƙanta su, Allah bai ba su dama ba. Daga ƙarshe Allah ya yi magana akan hukunce-hukunce, al-ahkamu shar'iyya wal adab al-ijtima'iyya wat tawjihat ar-rabbaniyya, hukunce-hukunce na shari'a da kuma ladubba da fadakarwa ga zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin, wani lokacin kuma zuwa gare mu gaba ɗaya. Wannan shine summary na abin da surar nan da za mu karanta, Suratul Ahzabi, take ɗauke da shi insha Allah ta'ala. Ina baka haƙuri, na cinye maka lokaci, na karanta maka ayoyinka baka ja baki ba. Allah ya ba da haƙuri. Bismillah, fara jan ayar kan fara fassarawa dalla dalla. Wassalamu alaikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya fara buɗe Suratul Ahzabi, aya ta farko kenan, kamar yadda muka yi bayani, ya fara kiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kansa. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Kaga wannan babbar magana ne. Wannan tambihun ne bil a'la alal adna kenan, haka Ibn Kasir ya ce. Fadakarwa ne daga sama zuwa ga na ƙasa. Shi Allah ya kasance yana umartan bawansa kuma annabinsa, yana cewa yayi. Allah ya isa ya ce annabi yayi. Matsayin Allah da girman Allah ya cancanta ya umarci annabi ya ce yayi. Kuma manzan Allah daman ya zama annabin Allah ne saboda yana bin umarnin Allah. Kana ya tamiru man dunahu bidhalika bi tariq al-aula wa ahra. Talq ibn Habib yake cewa Allah ya ce da manzan Allah ya ji tsoron Allah a cikin wannan sura. Ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Mu dan tsaya a nan. Yace taqwa shine an ta'amala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. Menene taqwa? Kayi wa Allah da'a a bisa haske daga Allah, kuma kana neman lada daga Allah. Wa an tatruka ma'asiyata Allah ala nurin min Allah makhafata azabillah. Sannan kuma ka bar saban Allah a bisa haske na Ubangiji, sannan kuma kana mai jin tsoron azabar Allah. Wannan shine taqwa. Kenan Allah ya ce wa annabi yayi wannan abubuwan da muka faɗa. Sannan gaba ta biyu ya ce wala tuti'il kafirina wal munafiqin. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi da'a wa kafirai, kar ka yi da'a wa munafikai. Ku daina zargin musulmi don ba su bi kafirai ba, ku daina faɗa da musulmi don ba su bi kafirai ba. Allah ne ya ce wa annabinsu kai ya bi kafirai, kar ya yi da'a wa munafikai. Sannan musulmi kuma suna biyayya ne ga annabi. Kafiri dai ba za a yi mai da'a ba, munafiki dai ba za a bi shi ba. Ai la tasma minhum, kar ka saurare su, wala tastashirhum, kar ka nemi shawararsu, kar ka saurare su, kar ka nemi shawararsu, sai dai saurarar wani abu kurin na mu'amalar duniya. Amma in dai tsira ce, in dai tsirarka ne, to ba za ka same shi daga waɗannan mutane guda biyu ba. Kafiri ba zai taɓa baka shawarar da za ta tsirar da kai ba. Kuma lallai idan ka ƙi ka bi shawarar Ƙur'ani, Ka ƙi ka bi shawarar annabi, ka ƙi ka bi shawarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce zaka bi ta kafiri da munafiki, to kana cikin tabewa. Game din kayi asara, ka faɗi. Allah ya ce inna Allah kana aliman hakima. Lalle Allah shine masani mai kuma hikima. Fa huwa ahaqu an tattabi'a awamirahu wa tuti'ahu. Allah shi yafi cancantan ka bi umarninsa, kuma shi yafi cancantan kai masa da'a. Fa innahu alimun bi awaqibil umur. Allah shine yafi kowa sanin ƙarshen al'amura aiko. Hakimun fi aqwalihi wa af'alihi, kuma shine mai hikima akan maganganunsa, kuma shine mai hikima akan ainihin wato ayyukansa. Sai Allah ya ce me?
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Haka.
إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Me ya ce?
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Akwai wani saƙon.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
To lalle kan waɗannan umarni ne masu girma, ga kuma lokaci bayi da yawa, za mu dakata anan sai gobe za mu ƙarisa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.